Taɗi. Jama'a masu sauraron gidan rediyon jihar Kano, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin, shirin da duk sati muke fitowa mu kuma shirya mu kuma tarbe ku da labaran da za su rage mana raɗaɗi na yau da gobe.
Gaskiya ne. Wannan gaskiya ne. Na yau da gobe.
Ka san Ai ɓacin rai gishirin rayuwa ne.
Saboda ita rayuwa sai da nishaɗi. Wannan gaskiya ne.
Ai baka rayuwa a ce babu damuwa. To amma kullum ka tanadi abin da za ka magance damuwar.
Haka yake wannan. Wannan gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Ka ji Bahaushe ba ma ya ce dan adam tara yake bai cika 10 ba.
Tara yake bai cika 10 ba.
Me yasa bai ciki din ba?
Haka kawai zai ka ji ka tashi a cunkushe.
Haka yake wannan.
Ba abin da aka yi ma.
A Alhaji, ba sai ka ji kai kaɗai kana vibration ba kamar waya.
Kai kaɗai ko ka bi hanyar ɗan agundi ka ji ana kiranka.
Ka zaci ma sabuwar ƙofa kai.
Ai bana wajen sabo ƙofa. Wala zai ka ji ana kaiwa ne kawai ga kuma ka gaba kowa.
To Alhaji, musamman ma wannan lokacin na sanyi ba sai ka haɗu da wano ba baka sani ba.
To shine matsala. To a kamar kullum ga zakakurin kuma namijin duniya.
Sharif Zaharadin Usman Ƙofar Nasara nake cewa masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To a muna kuma tare. A za mu fara da yanayi.
To wato yanayin hunturu na sanyi.
Sharu. Ana fa sanyi.
Tab Alhaji, wani shayi ma akan gada yake ya.
A
Saboda in aka tunkaro za a fito aka ji abin ba zai ba koma ake.
Ai ina gaya maka. Wato yanayin jiya fa bayan na ban nan fa. Da na je na ga wanda riga sanyi uku. Na ce, to Na ce to wannan talla kake yi ko?
Ai huɗu ma ka gani. Kamar mai sayarwa.
Wai haka ta zo, na ce a haka ne ka linka ta.
Ana yi gasar na san ta saman. Kaga ta rigima.
Ai shi ne ba.
Wai Allah.
To a kamar dai kullum mu dai ƙara jan hankalinmu dai shine a wannan yanayi ƙananan yara.
Allah ba mu ce lafiya. Eh. Haka ne. Na'am.
Ka sai yanzu ana hutu.
Ana hutun makaranta, Allah ya taimaka.
Yara na gida, to amma kuma matsalar ita ce sai ka ga iyayen sun miƙe suna ta bacci, yaran suna ta wasa da ruwa.
Wannan gaskiya ne. kuma nan
Ko an fito tsakar ƙofar gida ana wasa.
Na yadda da kai. Haka ike wannan.
To sanyi shiga yake a haka.
Kuma mura ba za ta bar yaro ba kenan. An Eh.
Ba za ta bari ba. Kuma da za ka tambayi 'yan sa'o'inmu a yanzu, za ka ga duk sanyin ya fara tambaya.
Na'am. Haka ne.
Ko ba ka ji a gabobinka?
Kaje eh an fara hada da ruhi ake cewa ko mene wani abun wuta din na dimi.
Duk inda ka Duk inda ka ji mai tallan maganin sanyi sai ka ji ana wannan garanti ne.
Nawa nawa nawa.
To a nan fa ana yarintar nan fa ake ɗebo shi fa.
Ana ake kwakwaso yi.
Kwarai kuwa.
Tun irin wannan ne wato ake tambayan mutane.
Shi ne ai tambaya, ai dama da na wannan ƙofar gida.
Na'am.
Wani sanyin zaka ga yawanci a makarantar kwana ake ɗauko shi.
To ga masu makarantar boarding kenan.
Boarding, saboda yawanci ka san can ba idan iyaye.
Haka yake.
Za a yi wanka lokacin da bai kamata ba.
Na'am.
Kayan ma da za a saka babu kulawa.
Gaskiya ne.
Haka za a yi ta watan gaririya.
Kuma ga yanayi na watakila in ba a yi dace da gyara yadda ya kamata ba, cikin ɗakunan kwanan ma iska tana shigowa watakila.
Yo Alhaji, mu zamanin da muka yi ina magana wani windo?
Ba windo.
Ai babu.
Alhaji, sai dai kwalaye ku
Babu kai da wuta ta yi wuta ko wani lokaci ban da gado na rufa.
Ana baka haƙuri.
To a gefen kogin Wudil fa muke. Idan sanyi irin wannan ya rantse na gaya ma.
Yanzu ai wani ya je ya ce sanyin yayi sanyi a nan gidan rediyon ba. To mutum ya lulluɓa da gado.
Gado ina gaya maka lokacin.
Wani irin gado?
Gado wani modil ne a lokacin. Kai, satin da ya wuce na ba da Na ba da labari na wannan satin ba zan bayar ba.
Alhaji, gado fa. Alhaji, gado gado.
Alhaji, gado gaba ɗaya.
Ka lulluɓa da gado.
Ai ina gaya maka bargon ye kaɗan, katifar te kaɗan. Gadon aka ɗauka shine wannan ɗan ƙarfen da ya danne aka ɗan ji sauƙi.
To wai ta aka lulluɓa da gado?
Bari za a zo daga baya za a yi bayanin lulluɓa da gado.
Wannan muna buƙatar fashin baki akan lulluɓa da gado.
Za a yi fashin amma dai ba za ka yi min dabara wannan satin man ba da labari.
A noma ka can inda ka zama malami da kakuri a wancan satin. To bana kuma kai mana bayanin yadda a makarantar Wudil ka lulluɓa da gado.
Haka. To gaskiya ya kamata iyaye
A duka kula da yara.
Eh, a riƙa kulawa da yara musamman ya zama cewar abin da ya shafi abin da za su ci.
Gaskiya ne.
Tunda yanzu lokaci ne za ka ga wasu, don jiya ma na ga wata yarinya da kankara. Na ce Kankara, na ce har yanzu ana shan kankara.
Kankara. Alhaji, a wannan lokaci ana zaune lafiya.
A wannan lokaci To kaga sai ka kula da me yaro zai ci.
Kaya mai ɗan ɗumi-ɗumi.
Da kaya mai Abinci mai
Abinci mai ɗan ɗumi-ɗumi. A yi musu wanka, a shafe su da mai.
Sannan tunda hutu ake, ke Uwa ki sa su a ɗaki ku zauna.
Haka yake wannan.
Ko ba haka ba?
A ƙirƙiri bacci ba.
Amma a ce yaro kawai ya fita an ba a san inda ma yayi ba.
Ba daɗi.
Ai kaga da matsala.
Allah ya ba mu wucewa lafiya ke biyu.
Amin da alfarma annabi.
An sai mu tafi cikin labari.
To mu je labari shi.
Wato muna cikin ƙoƙari na wannan sharhi da kake na ji an ce mai kindirmo.
Na kindirmo.
Kindirmo.
Sai ga ta zo neman darakta. Darakta namu, ka san darakta Kabiru injiniya.
Injiniya Kabiru.
Ai yana son tataccen kindirmo.
Daraktan engineering. To yana son kindirmo.
Kwarai kuwa.
To in ya tafiya dai nesa nesa ya ringa kulawa.
Ai ina gaya maka shi darakta. Wato da ka bashi soyayyen nama.
Na'am.
Gara ka sama mai kindirmo mai kyau.
To Allah dai ya sa darakta ya iya fulatanci. Da aka yi magana kindirmo tuna ne da labarin wata bafulatana.
To mu je labarin ka.
Honorable ne yana kan hanyar tafiya wajen hanyar jama'ar ɗinnan su Bauchi. Ai a titi malam da ya ga kasuwa ta nono ya tsaya.
Na'am.
Ya ga ƙwarya guda ta kindirmo ya taya ya ce wannan nawa. Aka yi ciniki aka sayar masa da kindirmon nan.
Na'am.
Ya sa a nemo jarka a juye masa a ciki. So suna ta yara fulatancinsu. Shi kuma ba su san ba fulatani ba ne ba tunda sun ganye da katon mota ya faka.
Haka.
Honorable ne dan siyasa an gaya maka. Ai alhaji da yar uwarta ta tambaye ta.
Irin fillan nan an ɗan yi baki.
An yi baki shi kuma ya sha shakwara da komai an faka a mota.
Sai suka ɗauka mutumin gabas ne.
Ai kawai Kado ga kado kada kaɗan banza ne. Ai da yadda ake cinikin kindirman nan da aka sayar masa. Shine yar uwarta ta take cewa ya ta sai da wannan kindirman haka. Ita ce ta rabu da shashasha nonon jakka ne kado.
To.
Ai nonon jakka jakkan nan gidan mu ta mai hayarwa. Ai nonon ta ne. Ta ce, To, shi kuma ya ji yana jin fulatancin ai bata sani ba.
Shi kuma ya ji.
Ya sai wannan ya kuma sayan wani ya kuma sayan wani ya sa ma ai ta kuma su wasu masa wasu ma saboda jarka ce sai an cika.
A kawo nono, a kawo nono.
Aka yi ta dura aka yi ta dura sai da ta gama durewa da kuɗin ta ma ta ringa suwa tana suwa tana ƙara masa a ciki. Bayan ta gama durewa dan an rufe masa ana jira ya biya kuɗi ya sa a mota ya tafi. Eh da fulatanci to ya ki tafi gidanku ku je ku ya nonon jakka.
Ƙwarai kuwa. Sai ku je ku sha a can.
Ke da ƴan uwanki. Sai ya ƙara gaba ya batta a nan.
Ai kaga.
To kaga wato in baka jin fulatanci a irin wannan siyan nonon.
Shi wato ɗaya daga cikin ilimi na rayuwa. Duk abin da ka san wani zai iya koya.
Haka.
Kar ka saki ranka a wani bai iya ba.
Kar ka saki ranka a wani bai iya ba.
Kai ga da kai.
Haka yake.
To shi kuma wani zai zo takanas ta Kano ya koya.
Ya koya.
Tunda kaga ai yawanci ko a teburin mai shayi.
Haka.
Ko a tukuban mai tsire. Ko a gurare irin waɗannan.
Haka.
Akan samu wasu mutane waɗanda su ba kuɗin.
Haka ne.
Amma in ka zo za a zage ka.
Haka ne.
Ana ganin kai ai banza ma kake samu.
Duk labarin duniya a nan yake karewa a gunsu.
A nan yake karewa. Don haka in ka zo kowa da kalar zagin da za a yi mai.
Kowa da kalar zagin da zai maka.
To kai wannan a wajen mai tsire kake.
Ta.
Ya aka yi ya aka yi.
Na jinka.
Sai bature ya faka a motarsa.
To.
Ya fito.
Bature mai jan kunne.
Bature mai jan kunne.
To fa.
Dan haka
ba dai yayin zai siya ba.
Tukuban mai tsire fa.
Auto mai tsire.
Mai tsire.
Na jinka.
Dan haka da ya tashi zamanin da aka yi wannan abu 500 kuɗi ce.
Na'am.
Kuɗi ce sosai a wancan zamani tsinken 100 narkeke ne.
Ƙato ne.
Dan haka sai ya zaro 500 sai ya mika.
Haka.
Kaga ai ba ma ya buƙata ya bayani.
Haka ne.
Ga tsire ya gasu.
Haka ike.
Ga bature ya tsaya. Ga 500 ya miƙo.
Ya miƙo Ta.
Aka yi mai haka ya ce duka.
A san yadda za a yi da shi.
A san yadda za a yi da shi.
A dai ɗumama mai nama hi a yanka mai hi bai ma san farashinsa ba.
Dan haka Kai wannan kana gefe zai cewa kai aikin banza. An zo ƙasanmu an cinye mana arziki.
To fa.
Kuna cin nama mu muna cin ganye. Ha sai wani ce to kai me ya haɗa ka da shi? Ya ce ni wallahi tallahi mutanen nan. Idan na ga suna wani walwala a garin nan namu wani abu ne ke ɗaya mun a rai. Kai mutumi na shi mai tsiran abokinsa ne ya ce aka ya ce kumbuɗa wa yaji.
Gamza mai yaji.
Gamza mai yaji. Dan haka shi kuma zai ɗau shawara. Ka gane?
Eh, gamza mai yaji.
Eh, da haka da ya yanka nama zai buƙaci idan baturen nan.
Eh, gamza yaji.
Sai ya ɗauko. Ka san yaji inda kaga an za a yatsu biyar. To mugunta za a yi.
An cike. Ina ai yaji baya wuce yatsu biyu.
Yawa biyu uku.
In an takura a sa uku. Amma kaga mutum ya zuba biyar.
Da haka bature.
Ai ko yaro ne yake ce to bai sani ba.
Da ya fakaici ido. Sai ga an zuba yan yatsun nan guda biyar.
An cika.
An cika. A can ya ga an watsa a cikin namansa an ɗaure. An bika mai.
Fefe.
Ka san me bature ce? Ya ce shi wanda ya ce ka kumbu da yaji sai ka bashi ya ci.
To 500 ɗin fa.
Guri ya zai.
A ya bature yana ji.
Bature ba sani ba dan buta ko baturen Jamani ne. Ya riga ya zauna ya koyi Hausa.
Ya koyi Hausa.
Ƙarshen ta wani digiri ya a Bayero akan Hausa.
Kai kana nan a gidan mai tuku ba.
Kana na wata kana ina a gidan rediyon China ga wani murtala na kowaye. Nan ya zo yi digiri a Hausa, ya iya Hausa car. Labaran Hausa yake karantuwa.
Na gaya maka.
To kai yanzu murtala ya zo ya tsaya wa ɗan can sai na maka.
Wasu sauraron mu.
Eh, gidan rediyon Kano.
Dan haka A kiyaye.
A kiyaye.
Ko ba haka ba?
A kware kuwa.
Tun lokacin da ka ga mutum wai wannan ba kalar fata ku ɗaya ba. To ka ba hankali.
Ka ba hankali.
Watakil ya fi ka sanin ka'ida.
Ya fi ka sanin yaran naka ma Watakila.
Ta yaran naka. Kwarai kuwa. To muna jin kasharu.
Wato a ƙasar Yarabawa ya zauna shekara da shekaru shi ma. Saboda haka Yarabancin irin na ƙauye ma yake ji.
To.
Ka san duk yare ai akwai na ainihin ƙauye, akwai na birni.
Kwarai kuwa. Ba nan Naziru Magoga suka yi waya da Indiya ba?
Yawa.
Da Indiyan ya ce wannan yaron a bincika shi akwai aljanu a jikinsa? Ai cewa ya shi Indiyancin da Magoga yake.
Na'am.
To a cikin Indiyan ma.
Na'am.
Ba yara dai 'yan zamani yanzu ba su iya shi.
Ba za su iya yi ba.
Kamar a arewacin Najeriya ne ka riƙa sakwatanci. Kaga ai abun ya kai intaha.
Ka san abun ya kai ya Eh, Hausar ka ji ana matsamin nan da gwagwadabe dan waga gwadabe ba taka tana ba.
Yawwa.
Eh.
Kaga ko ai an kai miƙati.
An kai miƙati.
Ta mu ce mai sauƙin koya.
Ka tsaya kai jin ka rasa me aka ce. Kuma Hausa ake ma.
Ita ake. Wuce zuwa.
Ai shi ma suna cikin motar haya wata mai rabiya.
Eh.
Ta ɗan zunguro shi bai sani ba ko ya taka ta ne ko ya irin ko ta taka ne ta ce ai haƙuri. To shi ma wanda ya ce ai haƙuri ne ake ce mai wai sanni saniya.
To.
Sanni saniya. Da yarabancin take faɗa sanni saniya.
Eh.
To in gaya maka shi kuma ya nuna kamar ai To kai ka sani.
Eh, malofu.
Sai ta yarabancin sai da wata tana zagin sa suna cin mutuncin sa.
Eh.
Eh, da ya zo sauka zai fita. To ya juyo da yarabancin ya ce musu to ya gode ya gode madalla madalla.
Subhanallah.
A sauka lafiya.
A sauka lafiya.
Da yarabancin fa.
Eh.
Adi ya suka yi tsuru tsuru.
Eh, akro leo, sherita dani.
To kai dai ka sani. Ko kai ba kai zaman Lagos ne a cikin tsakiyar Yaraba.
Abokan karatu ne, abokan karatu ne.
A can ka tsatsunto.
Sannan ɗan tsanta.
Ai suka yi tsuru tsuru.
Eh.
Aka ce kai Bahaushe shu'umi ne.
A ƙwarai kuwa.
Ka ji ya iya.
To ma sauraron mu shirin yau kun da ya ɗauki salo.
Haka yake.
Batu ake na in ka ji ana yare. Dan Allah dan annabi ka ba hankali.
Ka ba hankali.
Dan inda baka zato aka ce ana zaton wuta a makera.
Sai a ji ta a masaka.
Kwarai kuwa cikin auduga.
Haka yake.
Fafaf ta tashi.
Komai zai iya faruwa.
To da yake wannan zamani na sanyi.
Haka.
Kuma shi kamar yadda ka sani a duk lokacin da sanyi ya zo.
Haka ne.
To sai ana lura.
Sai ana lura.
Wani zamani da aka yi a caɓa.
Na'am.
Shi wannan da ya fito ai kawai sai ya ga wani bawan Allah a gefen titi. Ka san shi al'adar ɗan acaɓa.
Na'am.
Ai kaga bai da kwandasta.
Haka yake.
Ba karan mota.
Shi kaɗai ne zai kawo daga shi sai mahaifinsa.
Dan haka inda ya ganka a tsaye a gefen titi.
To zai ƙoƙarin taka.
To zai ɗan yi jim. In ka ɗaya tsayar da shi zai tsaya.
Yawwa.
In ya gaba ka kalle ba zai wuce.
Ko da ida kai su gida ko zai tsaya.
To kuma kaga wannan yanayi da muke ciki a yanzu.
Na'am.
Da haka da ya ga wani da babban riga ciki ga 'yan ciki nan kala-kala.
Na'am.
Sai ya tsaya.
To fa.
Ai kawai ina gaya maka yana tsaya mutumin nan sai ya ɗane.
To.
Ya hau kawai ya zunduma wuta.
To fa.
Ta
Ba bayanin ina za ka ba waye.
Dan haka ana tafiya ya ce ya ina muka yi ce mu je. Da an yi an shiga nan kwana an fita an dawo ya ce ya ce ƙara gaba.
To fa.
Shi kuma yana ɗauka ciniki ya zo.
To.
A'a. Shu da ya ɗan yi su kai har tsayawa yake a gidan mai fa ya ƙara.
Sai za ka yi an bar cikin gari.
An bar cikin gari.
An haɗu wani wajen.
A garin ake ta kewaye.
Kar fa ya ɗau aljani su ta yawo bai sani ba.
Ina ba aljani ba ne.
To.
Ai da yayi na gaya maka ashe mutumin yana da taɓin ƙwaƙwalwa.
To.
Sai biyo ta unguwarsu.
To fa.
A'a. Ai kawai sai je yara suna tafi. Ga na mari a mashin ga. A ita kai. Waye na mari aka ce ai wannan. Ai
Na mari ya samo kwastoma.
na mari.
Ya yi kwastoma. Mai maye bai sanya ba.
Ai na gaya maka.
Ya yi mo ɗauka ba biya.
Sai za mu ke sauka ko ba za ma baki. Wai wanda ke muje. Muje ina.
Aikin banza. Ya sauka ba biyansa zai yi.
Muje ina. Sauka wanda yake muje. Wai ba zai sauka ba sai dai a tafi. Ya ji daɗi.
Yana da maye.
Ya ji daɗi ba shi.
Ya ɗauko kaya.
To Getso, ai da ka gangaro wancan labari sai ka tuna mun da wani labari.
Eh. Na'am.
Eh, na irin yan ƙwayan nan.
To.
Masu shan sholisho.
Ka san fa idan muka tashi za mu samu rana guda.
Haka ike.
Eh, domin abubuwan nan suna ta yaɗuwa.
Gaskiya ne.
Kuma wato in ka kalli tsarin yadda abubuwan suke tafiya.
Haka ne.
Gwamnati tana ƙoƙari.
Gwamnati tana ƙoƙari bakin iyayenta.
Don haka iyaye ya kamata mu tashi tsaye.
Haka. A sa ido.
Wani lokacin yawanci rashin mu'amala da yara.
Haka ne.
Ka san mu da abin da ya taimake mu.
Na'am.
Wato iyayenmu za su dawo daga aiki.
Haka ne.
Karfe 5 sai uba ya zo ya zauna da 'ya'yansa.
Wannan gaskiya ne, ana jan 'ya'yan a jiki.
Yawa, sannan kuma in uwa ce ita ma duk abin da ya shafi wata tafiya da za a yi awa 1.
Haka ne.
To sai fa gagaruma.
Wannan gaskiya ne.
Sai gagaruma.
A kware da gaske.
Amma yanzu za ga zindume mai budurwa wai sai ta tafi gidan ƙawa ta je ta yi awa 4, 5. Da an zo, ina Amira? Ai tana gidan ƙawarta. Ina wane? Kai kuma ka kama ka tafi, da ka zo gida ka ɗan ci ɗan waken ka.
Haka ike.
Allah Allah kake in mashin gare ka kawo ka koma majalisa.
Ka koma can.
Ina ɗan ka ya baka sani ba.
Ba Sai dare ba yasa manyan da kaga kamar yadda muka faɗa kwanakin baya ma.
Mu je labari.
Ɗaki ma na matasa a cikin soro ake yi.
Ƙwarai kuwa.
In an kulle, an kulle da kai.
An kulle.
Ba su yarda da hikimar yanzu da ake a can ƙofar gida ba.
Mu je labarinka.
To Kebi, wato shi wannan irin wannan abin na shaye-shaye wanda ake ce masa ko sholisho ko waye.
To ɗan gam ɗin nan.
Ɗan gam ɗin nan.
Wanda mu dai da sai tayan mu ta yi faci.
Sai taya ta faci muka san ana liƙewa da shi.
Ƙwarai kuwa.
Eh, kuma dan dama dan haka aka yi.
Ƙwarai kuwa.
Ayin gama da ya sha ya ƙoshi, ma'aikata sun fito kame suka kama yi. Suka ganye suka yayi ma suka kama suka sa a mota.
To.
To tunda a tsakiyar aiki suke na patrol.
Na patrol.
Eh, ana ta zagawa yana mota an kamo shi ana ta aiki.
Ana ta aiki.
Kuma ka san motar ma'aikatan nan mai wani kuka na musamman. Ba jiniya ba ɗayan.
Ƙurrrr. Eh.
Ai da yadda aka zaga ana ta ƙurr. Ana ta patrol.
Ana ta patrol.
Har dare ya raba. Da aka tashi za a tafi za a koma station, su kuma suka ga cewa har izuwa wannan lokacin ma bai dawo hayyacinsa ba.
To kaga ko akwai matsala.
Ah, to ai sai labai suka ga cewa suka tafi da wannan ma sun tafi da aiki.
Sai an nemo mai tuwo.
To mutumin da baya hayyacinsa.
Dole sai karin safe ya
Eh, ga dai gobe yayi. Kaga aiki za a ƙara sai labai.
Aiki za a ƙara.
A to aka kurin alhaji kuma ba wani wanda zai bibi yaro kuma ofisa ya ƙara kansa aiki.
Ba mamaki ma ba waya a jikin.
Shi ne suna zuwa wani junction. Ai suka ce kai.
Sako. Ka ci gidanku wannan. Kai ka nemi hanyar gidanku.
Eh, dan buta kwa tafi gida.
Tafi gida.
Eh, aka ce sako. Ai ana ce dan butawa sako. Eh, ce alƙur'an ba zan sauka ba ya mun kukan kwakwa. Wai ya bai kukan kwakwa.
Wato ka gani abin ya shiga kwakwalwarsa.
Ya yi ga kwakwalwarsa.
Eh, ƙwarrrr.
Wato na ji a cikin wani lissafin suka kuma saka yi. Yau mutanen da aka ce har awakai suke sun kuya suka su ce ina kwanan ku.
Ya gani?
Suka ya.
Kai.
Kuma mutum ya gayya motar ma'aikata ai ya zama ofisa.
A akwai matsala.
Ina jin sai yake ya zama wani DPO ba.
To kaga ko dole sai an mai wannan.
Eh, bai kukan kwakwa.
Ƙwarai kuwa.
Wannan ƙurr ɗin wai na kukan kwakwa.
Ka san fa
Kin sauka ba yake biye fa da suka danna masa ba.
Na lillahi wa
Yadda aka danna fa ta wannan ƙurr ɗin sanan yadda ya sauka.
Kuma da za ka bi shi ka ce dan Allah ya gaya ma dalili. Wallahi yanzu haka wani babban muka ina jin fa jiya an mai na Delta.
Ina nake gaya maka. Ko Port Harcourt.
Ko Port Harcourt, na rantse da Allah.
Ai da nake gaya maka ya zata ya samu wani babban mukami.
Allah wallahi ƙwarr.
Ba ofisa ba za a yi wannan. Ai sai siyan labai.
Allah ubangiji ya daidaita mana.
Amin, Allah ya kiyaye shirin samarin mu.
Eh, kuma sai an raka da addu'a.
Haka yake.
Saboda shi kaga wannan ai wato shi ogani.
Na'am.
Ka san idan aka tafi yawanci zaka ga sai a ɗanyi ƙungiya. Ka san shi aikin laifi ya fi daɗi da yawa.
Ya fi daɗi da yawa.
Sai su Eh, wa a rasa waye kuma an zo za a samu gudu.
Wai a rasa waye. A rububi.
Eh. Ah, aka tafi to ina jin mai ɗumi aka samu ranar nan.
Ta. To.
Ina jin 'yan Lagos ce.
To.
Aka je aka ɗiba fa gaba ɗaya sai oga ya ɓace.
To.
Ah. Aka yi ras na gaya ma. Ina jin kulli uku oga ya ɗiba. Ai oga da aka zaga aka zago sai ci to la an sace mai waya.
Ta. To.
Ai kowa ya tsaya. Dama wani ɗan gida ne aka shiga, wallahi ba wanda zai fita daga gidan nan.
To fa.
Kowa ya tsaya.
An sace waya.
An sace waya. Hankali ya tashi.
Kuma waya ta oga.
Waya ta oga.
To fa.
Sai rantsa-rantse. Ni fa ban ɗaukan ma waya bai ce wannan ba shine lissafin ba.
Lissafi yana ga caje.
To.
In na caje ka na same ta, to ka faɗa trouble.
Haka yake.
Kana cikin matsala. Kane kane. Ah, aka bi layi aka fara caje.
To fa.
Aka caje kowa ba waya oga.
To. To ina take?
To ƙarshe dai ina gaya ma. Inda za ka san oga lissafi ya nisa.
To fa.
Sai ya kunna fitilar wayarsa.
Ah.
Ana neman wayarsa da ita.
Wace wayar? Wayar?
Wayarsa dai.
Guda biyu ce wayar?
Ita ƙwaya ɗaya ce.
Ita wacce ake nema ɗin?
Wacce ake.
A kowa ya bugu.
Daga.
Kuma duk cikin sauran waɗanda ake zargi su ba su gane ba.
Ba su ga ai ai iri ɗaya suka sha.
Ba mai cewa oga ga wayar ka a hannunka. To.
Kuma gane ba. Nan fa muka zauna fa kai daga wannan kututturan icen. Duba mana A haska.
Kuma haska. Da ita wayar da ake nema.
Da ita wayar dai. Daga nan duba mana nan. Oga nan ma ba ta. To ku zo mu je can baya wancan ɗan ɗakin.
To.
Aka gama haske haske, ah. Ana cikin haskawa sai wani ya kira wayar oga.
To.
Kir kawai sai ya daga. Ka dalla mana ka ƙyale mu da Allah, an sace mana waya ka dame mu da kira. Yace a. To ita kuma wannan da ka daga ba. Sai ya ce a kai an ganta.
Ya rage ne. An ganta.
An ganta.
An tuna masa.
Ai an tuna masa.
Ya da ya ci sa.
Wai gaya wa yaro yake da ya tafi can kai da an ganta.
Dawo an ganta.
Eh, an ganta, gata an ganta.
Gata nan an bugo ma.
A'a, amma bugo.
Ai ku kun ganta a nuna mu an bugo.
Wallahi an kira ni.
Amma wanda ya bugo din ya tuna mun fagata.
Ya tuna mun gata wallahi. Eh, an ganta, to bari in sata in adana ta. To a kamar da yadda abubuwa suke tafiya.
Haka yake getso.
Eh, kuma ana ja ana tafiya batun abin da ya shafi harkar tuƙi.
Haka ne.
Ka san in ka kula za ka ga wato yanayin yadda ya canja. Fita sassafe musamman na babura. To sai ka ga ɗan kaɗan za a samu matsala. Don haka da Allah da annabi jama'a a kula da bin ka'idojin tuƙi a wannan.
A wannan yanayin.
Dama dai doka ce.
Doka ce.
Amma a ƙara.
A riɓanya ta.
Sannan a rage gudun.
Gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba?
Zama lafiya ya fi zama ɗan sarki.
Saboda babban ba fa lokacin da rauni yake azaba.
Irin wannan lokacin.
Irin wannan lokacin. Da haka kar kai abin da za ka jawo kanka faɗuwa.
Rugugi. A ji a shiga yanayi haka yake.
Ko ka je ka buge wani.
Sosai kuwa.
Ka duba da tsohon rauni yadda yake damun mutane.
Gaskiya ne.
Ko ina na yau da man zafi.
Bare kuma za Bare sabo.
Bare kuma sabo. Allah ya kare.
Allah ya kiyaye.
Eh, to Masharu, dole mu tashi haka gari na sanyi.
Amin. Lokacin ya cin mana ko?
Lokaci ya cin mana.
Abokin gabar tamu.
Haka. To yanzu haka a madadin
Sharif Zaharadin Usman Ƙofar Nasara nake cewa masu sauraro sai wani makon idan Allah ya kai mu.
To kuma duka-duka haka ta kasance a cikin wannan shiri na Duniyar Nishaɗi. A madadin daraktan sashen shirye-shirye na tasha ta ɗaya wato AM, Malam Habibu Liman Kafamai, sai daraktan Kano FM Hajiya Furera Umar Giginyu, sai mai gayya mai aiki wato manajan daraktan gidan rediyon jihar Kano, Comrade Abubakar Adamu Rano, ni da na ja ragama shirin Kabiru Sani Ahmed Getsa nake cewa ku kasance a cikin nishaɗi.